Masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda Dr. Samiha ke ba wa ƙawarta wato Dr. Zainab labarinta. Kuma mun tsaya ne a inda Dr. Samiha lokacin tana budurwa ta ziyarci gidan gwaggwanta Saude a inda suke tattaunawa. Ta ce, na ɗan gyara zamana ina kallon ta nace da ita, "Goggo, ba wai na ƙi da mijin aure ba ne, Yaya Bello da Yaya Mus'ab su ne suke hana min damar tsayawa da saurayi, balle har na sami wanda raina yake so." Gwaggo Saude ta saki tsaki ta ce, "Yau na ji wani aikin banza, don me za su hana ki tsayawa da saurayi? Ko so suke yi yadda suka zaune gotai-gotai babu aure ba alamar yi, ke ma haka za ki zauna?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Duk ba laifinsu ba ne, laifin mahaifanku ne, zan kuma yi wa tufkar hanci don ba zan lamunta ba. Nan Gwaggo Saude ta yi ta sababin faɗanta har na tashi tafiya, ne mata sallama na kama hanyar gida. Amma hakan nan sai na samu kaina ina addu'ar Allah ya ƙara haɗa ni da wannan saurayin da na gani ɗazu, domin dai ko ba komai na ji ya kwanta min a raina, ina jin sa a jikina. Daidai da kalin da na gan shi ɗazun yanzu ma nan na ƙara tadda shi, wannan karan har da shimfiɗa darduma yana zaune a kanta, doguwar farar jallabiya yake sanye da shi a jikinsa, ta yi masa kyau sosai. Yanzu littafin karatu ne a hannunsa maimakon jarida da na gansa da ita ɗazu. Ina isowa inda yake, na ji gabana ya tsananta faɗuwa domin irin kallon da ya tsare ni da shi. Tun kafin na wuce wajen, na ga ya taso da sauri yana faɗin, "Baiwar Allah." Tattausan muryarsa ta kira ni, wanda ta yi sanadiyar da na ji wani irin ras. Yana kallo na cikin ɗan murmushinsa mai faranta rai. A tausashe ya ce da ni, "Ke nake jiran dawowarki." Na ɗago na dube shi, kyakkyawa ne sosai mai yawan kwarjini, na ce da shi a hankali, "Jiran dawowata? Ko lafiya?" Ya jijjiga kai ya ce, "Lafiya ƙalau, tambaya kawai nake son yi maki." Na gyara tsayuwata ina kallonsa na ce da shi, "Ina jin ka, domin sauri nake yi zanje gida, kamar kuma yadda kake gani magariba ta gabato." Ya yi murmushi ya ce da ni, "Na san hakan, shi ya sa ma zan taƙaita tambayoyin nawa." Ya ɗan ƙara takowa zuwa gabana, sannan ya ce da ni, "Sunana Ma'aruf Nasir, ke fa?" Ya tambaye ni a gajarce, na ce ba tare da na dube shi ba, "Samiha Sadiq." Ma'aruf ya rufe idanuwansa ya buɗe, sannan ya ce da ni, "Samiha, kin san kina da matuƙar kyau kuwa?" Tambayar ta sa ni saurin kallonsa, ya buɗe idanuwansa duka yana ɗan murmushi a hankali sannan ya ce da ni, "Idan baki sani ba, yau ina son na sanar da ke cewa kina da matsananciyar kyawun da zai iya ɗaukar hankalin duk wani abin halitta. Ban taɓa ganin 'ya macen da kyawunta ya gigita tunanina ba irinki, ya kamata kullum ki dinga gode wa Allah wanda ya ƙawata miki halittarki." Maganganunsa sun dasa min farin ciki, sun kuma ɗora wa kaina nauyi tamkar wacce ta ɗauki dala da goron dutse. Cikin dariya na dube shi na ce da shi, "To, na gode da wannan fasa min kan da kake yi, iya tambayar naka kenan?" Ya kaɗa kai ya ce da ni, "Eh, amma akwai neman alfarma ɗaya da nake son na nema a gare ki, a matsayina na ɗan uwanki musulmi." Nan ma kallon sannai na ce da shi, "Wace irin alfarma kenan?" Ya tsai da ƙwayar idanuwansa a kaina sannan ya ce da ni, "Alfarman yi maki rakiya zuwa gida nake nema a gare ki." Na yi murmushi, ba zan iya musa masa ba akan duk abin da ya roƙe ni, don haka na nuna masa hanya da hannuna na ce da shi, "Bismillah." Ya rusunar da kansa ya ce da ni, "Godiya nake yi, ranki ya daɗe." Ya bani dariya sosai yadda ya yi da kansa. Haka muka jera har ƙofar gidanmu, babu abin da Ma'aruf ke yi sai koɗa ni da wasa ne, wanda ya haddasa min jin yana burge ni cikin raina. Halinsa ɗaya da na fahimta tun ranar haɗuwarmu na farko shine yana da son wasa da son ba wa mutum dariya, sam babu halin miskilanci wanda na tsana a tare da shi. A dalilin hakan ne na samu kaina da jin yana matuƙar burge ni. Ba mu daɗe a ƙofar gidanmu ba muka yi sallama na shiga gida. Ina kwasar dariya shi kuma ya juya ya tafiyarsa. Wannan ita ce asalin Haɗuwa ta da Ma'aruf, wanda kuma tun daga ranar kullum sai na haɗu da shi a dalilin zuwa gidan Gwaggo Saude. Saboda shi kullum sai na je gidanta, shi ma fahimtar hakan da ya yi ne ya sa kullum yana zaune a kan dakalin ƙofar gidan yayarsa Habi yana jiran zuwana. Ranar ko da ban je gidan Gwaggo Saude ba, yakan zo har ƙofar gidanmu ya aika na zo ya ga lafiyata. A lokacin da na fara zuwa asibiti koyon sanin makaman aiki, saboda aiki da ya yi man yawa, dole ta sa na ɗauke ƙafafuwana daga zuwa gidan Gwaggo Saude. To, dalilin da ya sa kenan Ma'aruf ya kasa jurewa kullum sai ya je asibitin wajena, wai ya zo ya man hira. Wanda ba zai bar asibitin ba sai yayin da na tashi, sannan za mu taho tare da shi ya kai ni har gida. Sannan ya wuce nasa gidan. Kullum Allah bai taɓa sawa sun taɓa haɗuwa da Yaya Bello ko Yaya Mus'ab ba da yake bakin aikinsa, sai dai idan ya dawo ganin gida. Wasa-wasa tsakanina da Ma'aruf sai wata shakuwa ta shiga tsakaninmu da ganin mutuncin juna, duk da bai taɓa buɗe baki ya ce yana sona ba. To, damuwan da yake nunawa a kaina ma kawai ta isa ta tabbatar min da cewa yana sona. Amma duk da haka kullum fata nake yi wata rana ya buɗe bakinsa ya ce yana sona. Hakan kuwa bai tabbata ba sai a ranar da na gama koyon sanin makaman aikina a asibitin da nake. Har gida ya bi ni ya kai min wasu katuna guda biyu. Sai bayan tafiyarsa ne sannan na buɗe katunan. Guda ɗaya na fatan alkhairi ne, guda ɗaya kuma duk maganganun soyayya ne a cikinsa masu sanyaya zuciya. A ciki kuma ya sa wata takarda da ya yi rubutu da manyan baƙi kamar haka: A kullum zuciyata na azazzalata da ƙaunarki, ko ina barci ko idona biyu, ke nake gani a zahiri, Samiha, ina matuƙar ƙaunarki, ko za ki iya so na ke ma? Wannan wasiƙa ita ce tubali kuma ginshiƙin fara soyayyarmu da Ma'aruf. Idanuwa na sun rufe, ba ni ganin kowa sai shi, kamar yadda shi ma baya ganin kowa sai ni. Har wajen Gwaggo Saude na kai shi, ana gobe zan koma makaranta Kankiya. Gwaggo Saude ta karɓe shi hannu bibbiyu ta kuma yaba da hankalinsa da cikar kamalansa, ta kuma ɗora wa kanta ƙaunarsa a dalilin yadda ta ga ni ma ina ƙaunarsa, ta tambaye shi iyayensa. A nan ne Ma'aruf ya yi shiru yana kallonta sannan ya ce da ita, Gwaggo, tsakanina da Allah nake son jikarki Samiha, don haka ba zan iya ɓoye miki komai a game da iyayena ba. Ganin yadda gaba ɗaya fuskan Ma'aruf ta canza ya shiga damuwa ya sa nima na samu kaina cikin damuwa. Ya ɗan gyara zamansa sannan ya ce, Ni jikan Malam Gambo ne, ɗan wajen Nasiru da Safiya. Gwaggo Saude ta yi saurin ɗago kanta tana kallonsa, sannan ta ɗauke kallonta a kansa ta maido gare ni. Gaba ɗaya muka ƙura wa juna ido zuwa wasu daƙiƙai duk da ban san abin da ke faruwa ba, to na sha jinin jikina cewa kawai matsala ce, domin yadda na ga gaba ɗaya jikin Gwaggo Saude ya yi sanyi. A sanyaye na ji Ma'aruf yana cewa lokaci ɗaya gami da ƙara matsowa kusa da Gwaggo Saude, ko baki faɗa min ba Gwaggo, na san dalilin canzawarki wanda ba zai rasa nasaba da cewa kin san labarin iyayena ba a wancan lokacin da kuma irin maganganun da jama'a suke yi a kanmu. Ya numfasa gami da ƙara kallon fuskarta ya ci gaba da cewa, duk abin da jama'a suke faɗa a kanmu Gwaggo, wallahi ƙarya ne, mu ‘ya'ya ne na sunna, mun taso tare da mahaifanmu a matsayinsu na mata da miji a garin Kiru. A gidan limamin garin Malam Kasim nan ne iyayen namu suka zauna, shi ne kuma ya ɗaura musu aure suka ci gaba da zama a gidansa har zuwa lokacin da aka same mu ni da yayata Habi. Sai daga bisani bayan mun tasa ne sannan suka rabu, mahaifiyarmu ta dawo garin Daura tare da mu, mahaifinmu ko har yau ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba, duk da na yi ta zuwa garin Kiru ɗin nemansa. Don haka duk maganganun da jama'a suke yi a kanmu bayan dawowar mahaifiyarmu a garin nan, wallahi Gwaggo, ƙarya ne, mu ba 'ya'yan shegu ba ne, 'ya'yan asali ne mu. Nan da nan tausayin Ma'aruf da ƙaunarsa suka ƙara mamaye min cikin zuciya.
Ban san kuma dalilin da ya sa abin da ya faɗa na ji na gasganta shi ba. Na ɗauke kallona daga kansa na maido kan Gwaggo, ina fatan na ji wani kyakkyawan kalami ya fito daga bakinta a game da Ma'aruf ɗina. Amma sai na ga kan Gwaggo a ƙasa, ta natsu tana jin maganar Ma'aruf. Ya waigo yana kallona, sannan ya ce da ni, Allah ya jarabce ni da son Samiha, don haka ba na son na sanya ƙarya ko guda ɗaya ce a cikin maganar da ta dangance ni, domin aurenta nake sanyi. Duk da na san Samiha ta gaya min a kowane mataki na rayuwa, amma son da take yi min da kuma goyon bayan da zaki bani shine matakin nasara ta a game da neman auren Samiha. Ya ƙara numfasawa sannan ya ci gaba da cewa, Gwaggo, shirinki a gare ni yana karyar min da gwiwa, nakan ga tamkar baki yarda da maganganun ba ne. Ki yi haƙuri, ki tsaya ki dubi lamarin nawa da idanuwar rahama domin ki yanke min hukuncin da zan iya ɗauka. Ni kaina na matsu na ji Gwaggo ta ce wani abu, gaba ɗayanmu idanuwa muka ɗora mata. Ganin hakan ya sa ta nisa ta ɗago tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, Ma'aruf, na san kakanninka farin sani kuwa, domin mun yi zumunci da Saratu, duk kuma abin da ya faru tsakanin iyayenku duk na sani, domin guduwar da iyayenku suka yi shi ne asalin yanke zumunci na da kakarka, domin a wancan lokacin mu muna ganin babu abun kunyar da ya wuce saurayi da budurwa su gudu ba tare da aure ba. Don haka gaba ɗaya na daina zumunci da ita saboda kyamar abin da 'yar tata ta aikata. Ban ƙara taka gidanta ba sai da Allah ya ɗauki ranta na je gaisuwa. A lokacin ana ta surutan Safiya ta dawo da 'ya'yan shegu guda biyu, da na je gaisuwa kuma na ganka kai da yayarka da ita Safiyan. To tun daga wannan lokacin na ƙara fita harkar duk wanda ya danganci gidanku har rasuwar Safiya ban je gaisuwa ba, ban kuma ƙara jin labarin 'ya'yan da Safiya ta bari ba har zuwa wannan lokacin. Ta waiga tana kallo na sannan ta dawo da kallonta ga Ma'aruf wanda ya natsu yana sauraron ta. Ma'aruf, ina son duk abin da Samiha take so, ina kuma ƙaunar duk abin da ta nuna tana ƙaunarsa. Amma duk da haka ba shi zai sa na goya muku baya ka aure ta ba, idan har ba ka da gamsasshen asali, ma'ana idan har abin da ake faɗa gaskiya ne a kanku, aure tsakaninka da Samiha ya haramta. A gigice na ɗago na kalle ta, nan da nan idanuwa na suka kawo ruwa, a yayin da Ma'aruf ya jinjina kansa ya ce, na yarda Gwaggo, amma ina son ki yi bincike sosai, matuƙar kika ji saɓanin abin da na gaya miki, to zan rabu da Samiha kuwa har abada, ba zan ƙara dawowa a gare ta ba. Gwaggo Saude ta ce, to, na ji daɗin hakan ma, saboda haka zan je garin Kiru da kaina domin yin binciken ainihin gaskiyan al'amarin nan, amma kafin lokacin ba na son ka ƙara zuwa gun Samiha, ina son ka ɗauke ƙafarka daga wajenta har sai na kammala bincike na. Hawaye ya zubo min shar. Ina girgiza kaina, Ma'aruf ya kaɗa kai ya ce, zan bi umarninki Gwaggo, kuma na gode. Kai kawai ta kaɗa masa. Lokaci ɗaya Ma'aruf ya miƙe, Gwaggo zan tafi, sai na ji daga gare ki. Daga nan ya ficewarsa a yayin da na yi sauri zan tashi na bi shi. Gwaggo ta sa hannu ta maida ni ta zaunar da ni. Cikin kuka na ce da ita, Gwaggo, ki ƙyale ni na je mai sallama da shi. Ta girgiza kai ta ce, Samiha, ba na son ki zurfafa cikin son Ma'aruf domin ba mu san gaskiyan al'amarinsa ba. Ina son ki sani, gata zan yi miki, domin kin san idan iyayenki Ma'aruf ya fara tunkara, ba za su taɓa yi masa adalci zuwa su yi binciken al'amarinsa ba. Kin san kuma neman aure ba yadda za a yi ki auri Ma'aruf da wannan baƙin fentin. Ta ƙara janyo ni jikinta tana cewa, don haka ki kwantar da hankalinki, zan yi iya ƙoƙarina domin kafa shaida akan Ma'aruf. Kin sani ina son duk wani abin da kike so. Don haka zan taya ki addu'ar Allah ya sa Ma'aruf ɗan sunna ne, idan ko akasin haka ne dole ki lallashi zuciyarki ki fita harkansa tun kafin maganarsa ta kai kunnen iyayenki. Don haka Ki yi ta addu'an zaɓin alkhairi. Na kwantar da kaina a kan ƙafafuwan Goggo, kuka nake yi sosai, ina ƙara jaddada mata cewa ina son Ma'aruf. Cikin tashin hankali na kwana ranar. Washe gari kuwa Yaya Bello ya maida ni makaranta Kankiya. A zahiri ban san ina son Ma'aruf ba sai da na nisance shi. Kullum da tunaninsa nake kwana nake tashi, duk na yamutse. Hatta Firdausi ta san halin da nake ciki, ita ma da addu'a take bi na. Shi kansa karatun nema yake ya gagare ni, sai da na yi yaƙi da zuciyata na kuma dage da addu'a sannan na samu sassauci. Kwanaki 37 da komawa ta makaranta, ranar wata Asabar ina kwance a saman katifata a ɗakinmu, riƙe nake da littafi ina karatu, amma rabi tunanina duk yana kan Ma'aruf ne. Ba na son abin da zuciyata take yi mini, domin takan yi ƙoƙarin ta turo mini tunanin Ma'aruf a cikin kowane abu da nake yi a rayuwata. Daidai lokacin ne Firdausu ta shigo tana ƙwala min kira. SS Daura. Firgigit na yi na ajiye littafin da ke hannuna ina kallonta. Kai Firdausi, irin wannan kira haka ko ta samu ne? Cikin fara'a Firdausi ta ce da ni, neman ki ake yi sai aka yi katari aka gani. Wa ke nema na? Na tambaye ta a gaggauce, ta ƙara murmusawa ta ce, ko da ban san Ma'aruf ɗinki ba, a yadda kike siffanta min shi, to shi ne ya zo wajenki yake kuma son ganinki. A gaggauce na duro daga kan katifata na yi saurin canza kayana gami da gyara fuskata. Firdausi tana ta yi min dariya. Na fice da sauri tana gaya min inda yake jirana. Tsaye yake rungume da hannayensa saman ƙirjinsa, yana tsaye cikin riga da wando na farar shadda, duk ya ɗan rame, to amma fa ya ƙara kyau matuƙa, cike da fara'a na ƙarasa gabansa ina kiran sunansa. Ma'aruf ya ware ido yana kallo na gami da murmushi. Samiha. Na jinjina kaina na ce da shi, kai ne nake gani kuwa? Ya ware hannayensa yana jujjuya jikinsa, sannan ya ce da ni, ni ne Samiha, kin yi mamaki ko? Na kaɗa kaina sosai kuwa. Ya yi murmushi ya ce da ni, daina mamaki, komai yayi daidai. Cike da jin daɗi na ce da shi, da gaske kake Ma'aruf? Ina zuwa. Da sauri na koma na ɗauko mana fararen kujeru guda biyu na kawo muka zauna. Ya ƙura min ido, na ɗan ƙifta idanuwana na ce da shi, wannan kallon fa, ya aka yi ne? Ya ɗan gintse fuskarsa ya ce da ni, ina kallon ki yadda kika rame ne Samiha, duk kin faɗa kin ƙara wani fari. Na yi ɗan murmushi na ce da shi, kai baka ga irin ramar da kai ba ne sai nawa za ka gani, kai ma ai ka rame. Ya ce ai dole na rame Samiha, tunda ina tunanin za a iya raba ni da farin ciki na. Samiha, sai bayan rabuwar mu sannan na ƙara tabbatar da cewa kina cikin wani ɓangare ne na rayuwata. Shiru kawai na yi ina kallonsa, ƙaunarsa na ƙara kama ni. Sannan na ce da shi, hakan ne sa ka karya alkawarin da kai wa Gwaggo na cewa ba za ka ƙara ganina ba sai ta gama bincikenta? Ya girgiza kai ya ce da ni, ina, ai ke ma kin san ba zan iya ƙetare umarninta ba, da izininta na zo gare ki. Izininta? Na ƙara tambayarsa. Ya mun murmushi ya ce da ni, jiya da yamma ta aika gidan yayata Habi a kira ni, bayan na je ne ta gaya min cewa ta bani izini na ci gaba da ganinki, na ci gaba da neman aurenki a dalilin bincikenta. Ya tabbatar mata da gaskiyar abin da na faɗa mata. Ta ce ta je har Kiru, ta kuma wuni a gidan Malam Kasimu limamin garin, har ɗakunan da iyayenmu suka zauna a matsayin mata da miji duk an nuna mata, don haka ta yarda da maganata. Cikin matsanancin farin ciki na ɗaga hannuna sama na wa Allah godiya, duk fargabata ta kau. A wannan ranar muka ci gaba da tattauna maganar har zuwa lokacin da Firdausu ta zo, daga nan na gabatar da ita ga Ma'aruf, suka ƙara gaisawa, sannan Firdausu ta dube ni ta ce, tare nake fa da Yaya Mus'ab da Yaya Bello. Da sauri na waigo bayana, Yaya Mus'ab yana tsaye shi da Yaya Bello, babu mai fara'a a cikinsu, gaba ɗaya duk ransa a ɓace kamar waɗanda aka daka aka saki. Duk da gabana faɗi yake, to hakan bai sa na nuna komai ba, a raina ma jin daɗin hakan na yi, Domin ina son kowa a gidanmu ya san Ma'aruf, ya san maganarsa, musamman su ɗin da suke taka mini birki. Na miƙe da saurina ina murmushi, la sannunku da zuwa. Babu wanda ya amsa mini, illa ma wani irin kallo da suka biyo ni da shi, wanda na kasa fassara irinsa. Ina ganin fahimtar da Firdausi ta yi a kai ne kawai ta sa ta tashi ta bar wurin da sauri, wanda ya yi daidai da lokacin da Yaya Bello ya watso min wata tambaya cikin dakewa. Samiha, waye wannan? Cikin daburcewa na dubi Ma'aruf wanda yake kallon mu, sannan na ce da shi, Ma'aruf, ku gaisa da yayyina mana. Jin na ambaci cewa yayyina ne ya sa ya tashi da saurinsa ya miƙa masa hannu. Daga Yaya Bello har Yaya Mus'ab babu wanda ya ba shi hannu a ciki, wanda hakan bai yi min daɗi ba. Shi ma Ma'aruf ɗin a hankali ya mai da hannunsa. Yaya Bello ya zaro min ido ya ce, na ce waye wannan? Amsar ki nake jira ko? Zuwa wannan lokacin na ajiye tsoron Yaya Bello a gefe, don haka na dube shi na ce, shi ne wanda zan aura. Ban ƙarasa maganan ba kawai sai na ji Yaya Bello ya tsinka min mari iyakacin ƙarfinsa. Nan da nan Ma'aruf ya gigice ya yi saurin ware hannayensa yana tsuma yana neman ya mari Yaya Bello. A gaggauce na ɗaga masa hannu ina hawaye. Hakan ya sa Ma'aruf ya mai da hannunsa yana zuba wa Yaya Bello harara cikin fusata ya ce, Malam, ka yi ganganci, don me za ka mare ta, me taimaka ne? Yaya Bello ya fusata ƙwarai. Waye kai da za ka sa min baki a harkar da ta shafe ni ni da ƙanwata? Sakarai mai bibiyan 'ya'yan jama'a kawai don rashin sanin ciwon kai shine za ka biyo ta har makaranta wajen koyon ilimi, za ka zo ka koya mata shashanci ko? Ma'aruf ya ce a fusace, ni ba shashanci na zo na yi ba, auren Samiha nake son na yi, ina son ka fahimce ni. Yaya Bello ya ce an ƙi a fahimce kar. Samiha da kake ganinta a nan ya kamata ka daina wahalar da kanka a kanta domin ba za ka same ta ba. Cikin kuka sosai na ce, don me za ka ce ba zai same ni ba? Ni shi nake so. Yaya Bello ya dube ni sosai ya ce da ni, saboda kina da mijinki, kina da wanda za ki aura. A gigice na fiddo idanuwa na waje, a yayin da Ma'aruf ya dawo da kallonsa a gare ni yana tsuma. Miji? Waye min miji? Yaya Bello ya dubi Ma'aruf ba tare da ba shi amsar tambayar ba, ya ce, Malam, sauka lafiya ka ji ko? Ko a mafarki kada na ƙara ganinka kusa da ƙanwata. Idanuwan Ma'aruf sun kaɗa sun yi jajawur, cikin kowane irin lokaci za su iya zubar da ruwan hawaye. Ya kalle ni ba tare da ya ce komai ba, ya kaɗa kansa ya tafi. Ina kiransa amma ko waigowa bai yi ba. Yaya Bello ya dawo gare ni cikin fusata. Kin bani kunya wallahi, ashe ba karatun kike yi a makaranta ba ko? Fagen soyayya kika buɗe. To, na taka miki birki. A sakwana na juya na tafi da gudu na ba tare da na yi musu magana ba, har kuma na tafi ban ji kalma ɗaya da ta fito daga bakin yayi Mus'ab ba. Bayan komawa ta ɗaki, kuka kawai nake yi kamar raina zai fita. Tun Firdausi tana bani haƙuri har ta gaji ta fita ta bar ni a ɗakin. Na rasa abin da ke yi min daɗi a duniya, duk inda na juya ba na jin daɗi. Na rasa gane manufar su Yaya Bello a kaina, waye ya yi min miji, me yasa ba sa son na tsaya da saurayi? Ni kam na gaji, Ma'aruf nake so, nake kuma son na aura. Ba na jin kuma akwai wanda zai hana hakan faruwa bayan hukuncin Ubangiji. Sati na zagayowa sai ga Yaya Bello da kansa ya zo ya ɗauke ni ranar Asabar. Tun da na shiga motar har muka kai Daura ban yi masa magana ba, shi ma bai yi min magana ba, balle ya gaya min dalilin zuwa ya ɗauke ni. Haka zalika bayan isar mu gida, mahaifina ne kawai ban ga ya canza min fuska ba, amma mahaifiyata ranta a ɓace yake da ni, ko da na gaishe ta da ƙyar ta amsa mini. To masu sauraron mu, har yanzu dai muna cikin labarin tarihin Alhaji Ma'aruf da Dr. Samiha ne inda take ba ƙawarta Dr. Zainab. Domin jin ci gaba da wannan labari, ku biyo mu a shiri na gaba.
A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam,